Barkamu da kasancewa da kai a daidai wani lokacin a cikin wani sabon shirinmu na matasa da muke duba batutuwa daban-daban da suke cewa al'umma ciwo da ƙarya a faɗin Najeriya. A daidai wani lokacin a cikin wannan shirin mun samu zarafin tattaunawa da shugaban Jandar Fulbe Development Association of Nigeria, wato Comrade Ahmad Muhammad Lamido, wanda da shi ne za mu tattauna akan abin da ya shafi tafiyar ƙungiyarsa da kuma abubuwa da suke kewaye dangane da tafiyar Fulani, musamman ma makiyaya da ake samun matsaloli daban-daban a Najeriya. Wasu na tunanin cewa fa Fulanin su ne ke da matsala, wasu kuma na kallon cewa a'a, ba a nan matsalar take ba. Sunana Muhammad Suleiman Yobe da zan kasance da ku, ga kuma baƙonmu. Barkanka da shigowa kafar mu a karo na biyu.
Yawwa Muhammad, barka.
Masha Allahu, a kwanakin baya da ka shigo wannan gida namu, ka ba mu labarin yadda ka kafa ƙungiya da faɗi tashi da aka yi da jajircewa da aka yi. Kawo yanzu za mu iya cewa an samu wani ci gaba kenan ko kuma an samu wani nasara?
Alhamdulillah, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Wa ba'd, masu kallo da saurare ta wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ko shakka babu an samu ci gaba, kamar yadda ka sani duk abin da ake yau da gobe idan ana yi, ana yi, ana yi, to in dai akwai rai da lafiya ana tunanin ci gaba. Ci gaban da muka samu daga ciki so far yanzu da dama makiyaya sun fahimci wannan ƙungiya, ƙungiya ce tasu, ƙungiya ce da ta tsaya musu da kuma take son su kuma take son ta kawo musu ci gaba. To ko shakka babu mun samu karɓuwa ga 'yan uwanmu makiyaya, musamman matasa sosai, ba kaɗan ba.
Mu kalli abin da yake faruwa yanzu haka a Najeriya, shine batu da ake kira stereotype, kallon da ake wa Fulani na musamman ma waɗanda suke zaune a karkara ba waɗanda suke birane ba. Ko da yaushe mutane suna kallon su, especially waɗanda suka fito daga wani ɓangare da waɗanda ba addinin su iri ɗaya ba, suna kallon Fulani a matsayin kamar wasu su kalle su a matsayin 'yan ta'adda, wasu su ce musu masu garkuwa da mutane da sauran da irin kallo da ake musu. Ya kuke ji ku a matsayin ku na ƙungiyar matasan Fulani, ya kuke ji da irin waɗannan maganganu, sannan me za ka ce?
So abin da zan ce shine baƙin ciki, saboda ko shakka babu idan ya kasance ƙabilanka ko addininka wani ko wasu suna mishi wani kallo wanda ba shi ba ne, za ka ji baƙin ciki. Kuma mu abin da muke son mu gaya ma al'umma ko yaushe, a tarihin Fulani dai a ƙasar nan ba ɓoyayye ba ne a duk duniya. Shi yasa da dama in ka yi wani abun hali na ƙwarai sai a ce wani kamar Bafulatani, saboda an san Bafulatani da kishi, an san Bafulatani da mutunci, an san Bafulatani da haƙuri, an san Bafulatani da kyauta, an san Bafulatani da kyautatawa da sauransu da sauransu. So dukkan al'umma ko ƙabilar da ta kasance tana da shaidu na ƙwarai kuma kowa ana yana son a siffanta ta da wannan ƙabila, ai sai mu ce alhamdulillah. Abu kuma wanda ya faru nan da recently daga baya wanda wasu suke mana wani kallo, watakila ko dai rashin fahimtar mu ne, domin da yawa akwai wanda idan baka mu'amalance shi ba, ba za ka san halinsa ba. Ko kuma a'a, son zuciya ne, wanda kila sun zama kaji a ci a goge baki.
Goge baki na.
Yawwa. Ko kuma a'a, ra'ayinsu ne wanda yake na selfish, wanda sun shiga cikin sahun waɗancan mutane da dama suna ƙiyayya ma Fulani, suna ƙiyayya ma ƙabilan Fulani, suna ƙiyayya ma addinin Musulunci shi kanshi. Saboda haka bari su yi yanda zai kamata duk su yi domin su blackmailing ɗin, ma'ana su ɓata sunan ƙabilan Fulani. Amma ina tabbata maka cewa, Malam Muhammad, har izuwa yanzu babu wata ƙabila da take da nagarta wadda za a ce in an bibiyi tarihinta zai ko kusa ga Fulani, babu. Kuma har gobe ina tabbata maka Fulani suna nan mutanen kirki ne sosai, kuma ba daidai ba ne. Misali, ai quite alright, wani zai iya cewa ai yanzu sun lalace, ai ba Fulanin da da muka sani da na yanzu suna da bambanci, amma har yanzu bai zama dalilin da za a iya yi mana kuɗin goro a yi mana hukunci a kai ba. Babu inda ba za ka samu mutumin kirki a kowane ƙabila, babu kuma inda ba za ka samu mutumin banza a kowane ƙabila. Wannan kenan.
Ya kake ji a ranka a matsayinka na shugaban matasan Fulani idan ka ji an ce maka Ko kuma an danganta Fulani da ta'addanci, ya kake ji a ranka?
Zan ji baƙin ciki sosai, ko shakka babu. Amma ni abun tun yana yi min ciwo sosai har ya kai yanzu na fahimci cewa business ne. Business, idan na ce business, akwai wasu bara gurbi da suke amfani da wannan damar domin su blackmailing ɗin business ɗin Bafulatani. Saboda idan ka tsaya ka diba business ɗin bayin Allah nan, business ne wanda ya samo tarihi ko asali tun daga zamanin annabawa. Babu abin da ya kai kiwo da noma albarka. Kuma shi muka tashi muka ga ana yi. So yanzu wasu tsiraru sun zo sun ce a'a, su tunda Allah ya kaddara su sun tashi ba su iya komai ba sai yahoo yahoo, sai wani tsari na daban wanda ba business ba ne mai ɗorewa, wanda ko da kana yin sa yana buƙatar wasu abubuwa da dama. To sai ya kasance su ne suke blackmailing ɗin wannan business ɗin. Kai kam dai abun da ni na fuskanta kawai kwangila ne da bala'i, ana son kiwo da noma sai an ɓata mishi suna. Ma'ana kasuwancin da malam makiyayi na Bafulatani da malam Bahaushe ya sani, ya iya, ya gada, wanda yake yi, ko ta wani hali ana son a ɓata mishi shi domin ya zama yana kallon abun kamar irin wani old version, ma'ana zamanin da, ba na yanzu ba. So wannan kenan.
Ya kake kallon misali based on abubuwan da kuka fahimta dangane da tafiyar gwamnati da kuma kallon da ake wa Fulani da kuma yadda ake alakanta ku da ta'addanci, kamar kana ganin a tsari da ake tafiya a wannan gwamnatin akwai hanya da abubuwa da suke domin ganin cewa an wanke Fulani daga abin da ake yi, sannan kuma an taimaki Fulani?
To, ba ni kan iya ce maka eh ko a'a ba, amma dai ni abin da na sani, wannan gwamnati lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ta, ta yi ƙoƙari, wani ƙoƙari wanda mu makiyayan Fulani ko makiyaya na Najeriya ko shugabannin makiyaya muka sa ran cewa za a iya cire mana kitse
a wuta.
A wuta. Saboda zuwanta ke da wahala, sai ta ce ta ƙirƙira mana ministry na kiwo wanda ake kira Federal Ministry of Livestock. So kaga muna tunanin dukkan wani ci gaba da zai zo, zai zo ƙarƙashin wannan ministry ne. So kaga har yanzu babu wani abu da za mu iya ganin cewa gashi wannan ministry ɗin da muka sa rai watakila zai kawo mana canjin da muke so.
Kuma yanzu an ɗau lokacin da ya kamata a ga wani abu.
To yanzu to abu yanzu dai akalla da kirkira ta, ai kaga ana maganar gwamnatin nan zuwan ta, ai ana maganar shekara 3. Ka ɗauka cewa ko da shekara 2 ne ita ma'aikatar ta yi, ai duk shekara ana budget. Kuma duk inda aka yi budget kuɗi ne, duk inda aka ce ma'aikata ka, ai dole za a bata kuɗaɗe. So kaga har yanzu ya kyautu a ce zuwa yanzu waɗannan guraren makiyayan na makiyayan, ya kyautu a ce yanzu akwai abubuwa na ci gaba da dama da ya kamata a ce for now yanzu sun samu, kama da tunda kaga ai sanadin ko dalilin kirkira wannan ma'aikatar shine domin a hana su ko kuma a raba su da kiwon nan na sake da aka sani na kakanni, a koma kiwo na zamani. Kiwo na zamani kuma yana buƙatar abubuwa da yawa waɗanda dole sai gwamnati ta shiga ciki. Farko ma a ilmantar da su menene kiwon zamani. Na biyu, a nuna musu mahimmancinsa. Na uku, a taimake su ko a kawo musu wasu abubuwa, a nuna musu bambancin kiwon saken da kuma shi kiwon zamani. Misali, idan kun zauna waje ɗaya, za mu kawo muku wuta, za mu kawo muku ruwa, za mu kawo muku makaranta, za kasuwar kuma a gurin za ta fi haɓaka, shanunku za su fi lafiya da sauransu da sauransu. Wanda duka waɗannan abubuwa zan iya ce maka ni dai ban san an yi ba. Ko a matsayina na shugaba wanda yake jagorantar makiyaya, kaga ina da haƙƙi da ya kamata a ce in san wannan abun yana tafiya ko baya.
Kamar ita ɓangaren ma'aikatar ta kiwon dabbobi ko kula da kiwon dabbobin, kamar ba ku taɓa jin wani bayani daga gare ta ko kuma kiran ku irin waɗannan ƙungiyoyi da ta zauna da ku a san halin da ake ciki ba?
Gaskiya ni dai ko da dai ta yi, ni dai ba na ciki, ban sani ba.
Kamar misali yanzu menene kake ga kamata su yi a wannan halin da ake ciki?
Babban abin da ya kamata ita ma'aikatar ta yi, ta fuskanci aikinta abin da ya shafi harkar kiwo ne. Kiwon nan kuma Dole yana buƙatan gurare. Guraren nan akwai gurare da aka ware musamman na gwamnati da aka ware domin kiwo. Amma ina tabbata maka da yawancinsu cikin kashi 100, kashi 70 ko 80 ba sa hannun makiyayan, suna hannun manoma. Makiyayan nan kuma ga sunan inda suke, da waɗanda suke cikin waɗannan dajin na kiwon da waɗanda suke ba ma ciki ba, suna cikin wani gandu daban, duk babu makiyayin da yake Najeriya da zai ce maka hankalin shi kwance, babu shi. Suna cikin bala'i, suna cikin ukuba. Yanzu ne ya kyautu a ce a nuna musu gata. Wai ni kam Malam Muhammad zan tambaye ka, wai ka gaya man tun da aka kafa Najeriya nan zuwa yanzu menene makiyayi ya karu da shi? Ni ban san ruwa dai ba za a ce makiyaya gwamnati ta ba su ba, hanya ba za a ce gwamnati ta kawo ba, abinci babu. Yanzu maganan nan da nake maka, bana akwai ciyuka da dama, ciwo da ya tasan ma dabbobi, wanda kila in kayi layya ka kula da kyau, in ka yanka rago za ka ga antar ragon ya yi baki kirin, wani ma baya ciwa. Akwai ciyuka da dama bana waɗanda suka taso suna kashe dabbobi, dabbobi ana rasa su. Haƙƙin wannan ma'aikatar ce ta kula da irin waɗannan abubuwa, ta kula da irin waɗannan abubuwa. Babu ruwan bayan Allah nan ga su yanzu ba ma wai su kai inda ma su za su zauna ba ma dabbobinsu ba babu. Yanzu suna cikin bala'i, su je na a kore su je, kuma 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasa ne. Makiyayan nan ba su cancanci irin wannan tukuici ba a ƙasar nan, saboda suna ɗaya daga cikin mutanen da suka kawo ma wannan ƙasar ci gaba ta tattalin arziki.
Eh, ake ji game da tsangwama da ake Fulani? Kwanan nan ma an kashe wasu daga cikin shugabanninsu, amma shiru kake ji.
To ai wannan abu ne wanda dama mu mun sani, an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ana bin mu ɗaya bayan ɗaya, kullum ana kashe mana shugabanni. Kuma wannan abun wallahi ba alheri ba ne, kuma zai kawo alheri. Babu dalilin da zai sa kana shugaba wasu 'yan ta'adda su zo su kashe ka. To kaga kuma ana kallo, misali ba a yi ba abin da in an sa bincike ba za a iya gano ba. Me zai hana da ba za a yi bincike a gano waɗannan mutane a hukunta su domin ya zama izina na gaba, waɗanda suke so su aikata irin wannan mummunan ayyuka ba za su yi shi ba? Ba kaga shiru, sai a zo a ƙyale. Recently ga na yanzu wannan Ardo Riskuwa Benue, chairman na Benue na Miyetti Allah, an zo an mishi kisan gilla, wanda kisa ne mai zafi mai radadi, wanda kira ne aka yi ka zo akwai zama da muke son mu yi da kai domin a tattauna ya za a yankin mu ya samu zaman lafiya na ɓangaren security issues. Unfortunately an yi, yana kan hanya kuma aka kashe shi. To yanzu wannan abun kai ma kai dan jarida kai nake wannan tambaya, wani fassara za ka yi ma wannan zaman? Kaga ai a fassara meeting ɗin dungu ne, ma'ana a baka hannu nan da kaya kai shine aka yi ba. So Benue kuma mu mun san cewa sun saba ba ɗaya ba, tunda an sha ba shi kada, ko kamin a kashe shi da wata 2 an kashe wani shugaba a wannan wajen. Kuma kamin shi kanshi a kashe shi, ɗan ɗan shi za su je wajen shanu suka kama su su uku, suka yi musu duka a kawo suka kashe ɗaya. Ɗan ɗan shi na ciki wanda shi ne yake magana da cewa ai kaji a BBC yana magana cewa gashi yana gayan babansa, babansa ya ce an kira su an masa duka a kawo da ƙyar ya tsira da rayuwarsa. To mu abin da muke kira a matsayin mu na shugabanni, makiyaya mu mun san mutane ne masu son zama lafiya, mutane ne waɗanda suke da ladabi, suke da biyayya, kuma in mun gaya musu suna ji. Abin da muke kira gare su, su ƙara haƙuri, kuma muna kira ga gwamnati da dukkan masu ruwa da tsaki akan wannan abun, lalle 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 a binciki waɗannan mutane, kuma a tabbatar da an kama su, kuma a tabbatar da an hukunta su. Ba shi kaɗai ba, da dukkan wani abun da aka san ana yi na asha, a tabbatar da cewa ƙasar nan babban abin da muke fama da shi shine rashin yin hukunci. Rashin yin hukunci. Za ka ga mai laifi ya yi laifi, a kama shi, a sako shi, ya dawo yana gadara. To me zai hana gobe ba zai aikata? Me zai hana wani wanda ba shi ba ba zai sha abun ba? Amma idan mutum ya yi laifi a hukunta shi yanda na
Ko da ɗan uwanku ne Bafulatani makiyayi, in yi laifi a hukunta shi?
Shi Bafulatani ya fi ƙarfin doka? Ai ni ba na goyon bayan wai Bafulatani ya yi laifi a ƙyale shi. Amma ina goyon bayan cewa duk wanda bai yi laifi ba kar a zalunce shi.
Kuma ana yi wa Fulanin haka.
To.
To da yawa ai abin da yake faruwa ma yanzu kenan. Innocent ɗin waɗanda ba su ji ba su gani ba, su ne ake yi ma gallaza ma, su ne ake cin amanar su, su ne suke cikin halin ha'ula'i, kuma babu inda suke kai kukansu da ya wuce wajen Allah. Domin ko ka kai ɗin ma ba za a yi maka ba.
Akwai mutane
Amma su ne kuma ake zuwa kuma ana cewa kuma su suke yi. A buge ka, a hana maka kuka, shine ake mana.
Akwai mutane da dama suna kallon cewa ya kamata ma a raba alaƙa tsakanin Hausawa da Fulani. Har akwai wasu da suke da ƙungiyoyi suna nan a shafukan sada zumunta, 'yan Hausa zalla, suna ganin cewa Fulani su ne matsalar su. Ban san ku ya kuke kallon irin wannan tafiya da wasu suke da ita ba.
So kai yanzu in an kai yanzu kai zama wannan tambaya, in na ce maka ka raba Bafulatani da Bahaushe, ta ina za ka fara? Ai ban ko da za a yi tashin kiyama ne, ban ga yadda za a yi ma abin yayi ba. Saboda Hausawan sun narke sun zama Fulani, Fulanin sun narke sun zama Hausawan. Shi yasa ma ake kiran su Hausa Fulani. Auratayya, addini da kuma zamantakewa duk ya kulla ya hada. Saboda haka ni a nawa tunani, dukkan wani wanda wannan kalmar na Hausa zalla zai yi tasiri a zuciyan shi, ni ina ɗaukar cewa ko dai jahili ne, ko kuma yana da son zuciya, ko kuma kila bai da ma tarihi, domin ƙarshen ta da yawa waɗannan mutanen da za wannan abin zai tasiri a cikin zukatan, za ka samu ma iyayensu Fulani. To ya za a yi kafa ta ina ya za a yi? Ai abin ba zai yi ba. Kuma waɗancan mutane, abin da nake son al'umma su fahimta su gano, ba fa target ɗinsu ne ba Fulani fa. Quite alright, target ɗinsu su haɗa Hausawa da Fulani faɗa. Ko in ce maka su haɗa Fulani masu jin Fulatanci da Fulani waɗanda ba sa jin Fulatanci. Saboda waɗanda ba sa jin Fulatanci su ne Hausawan fa. In gaya maka gaskiya. Don yanzu babu yanda za a yi ka iya cire zallan Bahaushe a ƙasar nan. Ban ga yanda za a yi ka iya. To gwanda ma ka kira su Fulanin da ba sa jin Fulatancin, amma jinin Fulani. To suna son su haɗa faɗa ne. To kaga yanda za a yi faɗan ya haɗu. To saboda haka ni abin da nake kira a kai shine wannan abun mutanen nan suna yi domin ribar kansu, kuma wallahi tallahi suna son su buga kanunmu, mu ci gaba da yaƙar junanmu, su koma gehe suna yi mana dariya. Da yawa, da yawa mutanen da suke farfaganda na Hausa zalla, mun yi bincike mun gano kai ba ma da yawancinsu ma maguzawa ne waɗanda ba ma musulman ba ne.
Ba ma musulmai ba ne.
Ba ma Hausawan ba ne, ba ma Hausawan ba ne. Amma suna amfani da kalmar Hausa, sun zauna ƙasar Hausa, sun ji yaren Hausa, saboda haka bari su yaƙi Hausa, bari su yaƙi addinin Musulunci. Shi ne ake yi fa. Saboda haka mu mun gano su, kuma za ka samu mutum ɗaya yana da account 10, account 20, account 5, haka suke. Ya yi monitoring wannan, ya monitoring wannan. Duk don a ce mutane ne da yawa. Kuma da yawancinsu wasu za ka samu 'yan ƙasan ne, amma sun gudu saboda sun karɓi kwangila, sun san cewa abu ne wanda ba zai iya yiwuwa ba da idanu buɗe. To amma abin da nake son in kira kai ga 'yan uwana, wallahi 'yan uwana 'yan Najeriya, ya kamata mu buɗe ido mu gano wannan kalmar da cewa wai Bafulatani maƙiyin Bahaushe ne ko Bahaushe maƙiyin Bafulatani, wallahi wannan abun ƙarya ne. Ana baƙin cikin wannan kasuwancin da muke da shi wanda muka gada na kakanni da kakanni na noma da kiwo, shi ake son a ruguza mana. Kuma quite alright, kai mai hankali in ka tsaya ka yi nazari, kai ka gano cewa lalle sun ɗauki ɗangar rusa mu, saboda yanzu a arewacin Najeriya kiwo ake yi ko noma, duka sun ja baya da kashi zan iya ce maka 50 ko 60 ma Cikin 100.
cikin 100.
To kaga in ka dubi wannan abu, su yanzu target ɗinsu a daina noma, a daina kiwo, domin mu kuma sai mu zama ba mu da aikin yi, matasanmu su lalace suna shaye-shaye, ba su da aiki sai abin da ya shafi abubuwa na asha. Abin da suke so kenan.
Baka ganin kamar misali za su iya yin nasara saboda Hausawa yanzu wasu ma sun fara fitowa suna cewa ai Fulani ne suke kama su, suke garkuwa da su, suke karɓar kuɗin fansa, sannan suke zuwa suke hana su noma, suke zuwa suke karɓar jangali a wajensu? Baka gani idan suka ci gaba da yin wannan abun, wata ran ɗin za a iya wayar gari su raba Hausawa da Fulani?
Ito, amma ai shi yasa na ce maka yanzu, to misali da ake cewa Fulani suke ɗaukar su suna sata su a cikin su, Fulanin ba a ɗaukar su? Ni tambaya na shi.
Ana garkuwa da Fulani?
Inna lillahi wa inna ilaihi. To kai bincike ka gani. Ai 70% ma babu waɗanda suke cikin ukuba da bala'i, na rantse maka da Allah, kamar Fulani. Saboda bari in baka dalili.
Makiyayan nan a cikin daji suke. Wannan 'yan ta'addan nan a cikin daji suke zama. Kar ka manta, makiyayan nan babu wani ɗan sanda ko soja ko wani jami'in tsaro da zai je can cikin daji yana gadin su. Su kuma waɗannan mutane sun fi kusa da su, su ainihin cuce su, su ƙwace musu dabbobi. Kuma mutanen nan ba su da wani abu wanda yake kare su da ya wuce Allah. Saboda haka da yawancinsu, kai, ina iya gaya maka yanzu Fulanin Najeriya 70% ba su da shanu, duk an ƙwace musu, sun tagayyara, an kore su inda suke, an ƙwace musu dabbobi. Sannan kuma da yawa cikin dare fa za ka ga da yawa rugagen nan wallahi ba sa kwana, gudu suke, an ji su nan. Kaga mutane su zabban tausayi, iyaye masu shekara 60, 70, 80, 100 ma a rasa yanda za a yi. Kuma babu wani inda kake son a kawo maka ɗauka, Allah ne kawai, saboda babu wa za ka kira cikin daji.
Ana ganin cewa Fulani kuna da mutane da ake kallon su Fulani ne, wasu gwamnoni, wasu ministoci, wasu sanatoci, wasu masu riƙe da mukamai. Kamar misali ƙungiyoyin ku ba kwa wani abu alaƙa da su?
Saboda haka ina so in ƙarasa wannan tambayan da kai ma. Saboda haka abin da nake so in gaya masu kallo da saurare, mu ma makiyayan nan ana taɓa mu, 'yan ta'addan nan suna taɓa mu. Ku daina ganin cewa mu Fulani, kuma da yawa, da yawa, da yawa waɗannan mutane fa da ake cewa wai 'yan ta'adda ne, in ka je ka duba za ka ga ba wai jinsi ɗaya ba ne. Babu jinsin da babu ɓara gurbi, babu jinsin da babu ɓara gurbi. Amma namu ne kawai wanda tunda ana da setup, ana son a lalata mana suna. Shi yasa daga lokacin da aka kama bara gurbi ɗaya da yake jinsin Fulani, za ka ga ana yada shi a media, ana turawa duk duniya ta gan shi, domin me? A ce duka waɗannan ƙabila abin da yake shi suke. Ko kuma ka ji ana cewa, "Menene addinin ka? Kai wace ƙabila ce?" Duk in ka tsaya ka diba wannan abu ma setup ne fa. Yanzu shi wanda yake mai laifi, me na ka tambaye shi me addinin ka? To me ya alfanun ka tambaye shi? Ai kana son ka nuna cewa addinin da yake dukka irin halin shi haka yake. Ko kuma menene kabilar ka? Kaga wannan abun duk in ka tsaya ka diba setup ne fa, tsari ne da ake son lalle lalle sai an blackmailing ɗin kabila da addini. Wanda in ka tsaya ka diba abin da muka sani, mai laifi ko ba Fulatani ne ko ba Larabe ne ko Bahaushe, za a kama shi a yi mishi hukunci da sunan shi, sunan shi wane wane, a je an yi petition ko an kai wane kotu da kaza. Amma yanzu su jami'an tsaro kansu in sun kama sai su kafa maka kyamara, sai a tura, sai al'umma suna alƙalancin da kashi 2, kashi 98 ɗinmu masu kirki, sai ya zama kashi 2 ɗin nan shine ake mana alƙalanci akai, a ce mana duka bara gurbi muke, wanda ba daidai ba ne. Kuma saboda haka al'umma su gane cewa mu ma muna cutuwa, kuma da yawa sun san cewa kai 'yan ta'adda ta kowane irin hali sun fi cutar da makiyaya, saboda makiyayan nan ba su da wani gata banda na Allah. Sai tambayar da
Tambaya ta game da misali, muna kallon cewa mutane suna kallon cewa a ce ai gwamna gari kaza ai Bafulatani ne, gwamnan jiha kaza Bafulatani ne, ana lissafawa ga sanatoci, ga ministoci, ga 'yan majalisar tarayya, ga 'yan majalisun jihohi. Kamar ƙungiyoyin ku ba kuwa da wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin su da su ne domin a ga cewa an ceto makiyaya daga irin halin da suke ciki?
Ai ni a nawa tunani, Malam Muhammad, ba wai zancen mu je mu bi 'yan uwanmu masu gwamna kaza ko sanata kaza, a'a, wannan abu ne kar ka manta ba, haƙƙi ne wanda Allah ya azama kowa mu. Idan ka kira kanka kai shugaba ne, ka san cewa gobe ranar tashi alƙiyama Allah zai tada ka gaban al'ummar nan kuma ya maka hisabi a kansu. Idan gwamna kake, ba Bafulatani kake na jiha, ko da Inyamuri ne, haƙƙinka ne kawa al'ummar da kake wakilta aiki kuma kai musu abin da ya kamata. Saboda haka ni abin da nake kira a kai, ba sai lalle shugabannin ko gwamnoninmu na Fulani ko sanatocinmu, ai ba wanda baya son zama lafiya, ba wanda baya son a ce za ci jihar shi ta ci gaba. Saboda haka kowa a bashi haƙƙinsa, kowa a bashi haƙƙinsa. Idan an bashi haƙƙinsa, shi zai sa a zauna lafiya. Makiyayan nan 'yan Najeriya ne, suna da inci, ƙasar su ce, ba su da wata ƙasa da a ɗauke su a matsayin 'yan ƙasa, a yi musu gatan da ake wa dukkan ɗan ƙasa. Amma ba gaskiya ba ne a ce wai ana tsanar su, ana korar su, su je na ana yaƙa su bisa wani dalili? Su mu ba 'yan Najeriya ba ne? Makiyayan nan fa 'yan Najeriya ne. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba a duniya sai ta haɗa kiwo da noma, duk kowace ƙasa ce, ka yi bincike ka gani.
Duk wata ƙasa da za a misaltawa da ta ci gaba ta ɓangaren tattalin arzikinta, sai ta haɗa da noma da kiwo. To me zai sa mu da muka gaji abun, muke da ƙasa mai albarka irin ƙasa mai suna Najeriya, ba za mu haɗa kanmu ba domin tattalin arzikin mu ya haɓaka, sai dai mu yi ƙoƙarin ruguza shi? Saboda haka ba wai zancen gwamna Bafulatani, kowane gwamna ne, kowane sanata ne, kowane shugaba ne, ka yi yadda za ka yi domin ƙasar al'umma ka su ci gaba.
Mu kalli abin da ya shafi zaɓe, gashi nan yana gabatowa, kuma ana kallon cewa Fulani suna ɗaya daga cikin mutanen da kamar ba sa gudanar da zaɓe, musamman ma waɗanda suke lunguna da kuma rugage da sauransu. Wani ƙoƙari ƙungiyar ku take na ganin cewa Fulanin ku su ma sun shiga zaɓe, an dama da su, sannan kun nusar da su ga abin da ya kamata su zaɓa a zaɓe mai zuwa?
Alhamdulillah, ai ko saboda waɗannan matsaloli da muke fama da su, ya zama dole mu tsaya ma siyasa. Saboda haka mu a matsayinmu na ƙungiya, a matsayinmu waɗanda Allah ya azama amanar su, waɗanda muka ce mu muke wakiltar su, so mun yi ƙoƙarin tabbatar musu da cewa lalle lalle su tashi haika su tabbatar da cewa kowansu ya yanki katin zaɓe. Dama makiyayan nan fa suna zaɓe, babu wani gwamna ko sanata a ƙasar nan da zai ce maka wai babu ƙuri'an Fulani a jiharsa. Babu shi. In kuma akwai shi ka lissafa ko a ƙasan kudu ko a ina, babu inda babu Fulani, kuma babu inda ba sa zaɓe. Kawai dai su mutane ne waɗanda ka sani dama babu ruwansu, ba abin da suka fuskanta sai kasuwancinsu, da sun zo sun jefa sai su tafi. To dama shi ɗan siyasa ba wai ta ɗan dangwale yake ba, a'a, shi ɗan siyasa ko ka dangwala mishi, shi sai ranar da za ka zo ka lokacin zaɓen yayi zai zo ya matso ka, ya matso ka, da kuma ka dangwala mishi ke. To kuskuren da ake yi dama shi ba sa bibiya su shiga cikin siyasa a dama da su. To wannan lokaci abin da muka nuna musu, su zama suna da katin zaɓe, kuma su shiga cikin siyasa a dama da su, kuma su tabbatar da cewa akwai haɗin kai wannan wani wanda muke magana da murya ɗaya. In mun ci a yi nan, a yi nan. To wannan ke.
Kamar nan gaba kenan za ku iya fitowa ku ce ga jam'iyyar da kuke so a zaɓa a zaɓe mai zuwa?
A sosai mana. Insha Allahu Rabbi za ka kuma gani, ka dai kowa ya san ƙasar nan Fulani da haɗin kai ko? To za a gani insha Allahu Rabbi.
Kuma abin da kuka faɗa ɗin za su zaɓa.
A sosai mana, saboda ai mu ne muke jagoranta su, kuma mu ne muke ainihin kula da maradunsu. To saboda haka kuma kowa ya san Fulani mutane, ko in ce makiyaya, mutane ne waɗanda ya kasance masu ladabi, masu biyayya da shugabanninsu. Kuma ina baka tabbacin cewa insha Allahu Rabbi bana sai kowa ya ga mamakin makiyaya, saboda mun wayan musu da kai lungu da sako, mun shiga mun tabbatar musu da cewa ƙuri'arsu incinsu. Duk wani inci, duk wani ci gaba, borehole ruwa da ko menene da hanya da lantarki da wace abu da taimakon gwamnati ba su taɓa samu ba, to su saboda wannan rashin Katin.
katin zaɓe.
Saboda haka kwansu da kwarkwasansu yanzu suna nan sun ma ƙagara lokacin zaɓen bai yi ba, domin su tabbatar ma da mutane cewa su fa 'yan ƙasa ne kuma suna kishin ƙasa ne.
Shugaba, a daga ƙarshe mu kalli abin da ya shafi matasan da kuke tare da su. Menene shawararka ga Fulani?
To shawara ta gare su shine, na farko su zama masu bin doka da oda. Na biyu, an san su, su mutane ne masu kasuwanci mai albarka, kuma su mutane ne waɗanda suka kasance masu biyayya, kuma mutane ne masu haƙuri. To wannan abin da aka san su da shi, su riƙe shi, kar su kuskura su yi wani abu daban wanda ba shi ba, wanda zai ɓata musu kasuwanci ko kuma ya ɓata ƙabilansu ko ya ɓata addininsu. Su san cewa su duk abin da suke yi yanzu ido ya koma kansu, dama ana neman ta ya za a yi a lalata wannan kasuwanci nasu. Kuma musamman ina son in yi kiran nan ga 'yan uwana matasa, musamman makiyaya da nake gani yanzu zamani Allah ya kawo mu zamanin TikTok, Facebook, Twitter da sauransu. Da yawa akwai, kasan yanzu problem ɗin da yake faruwa ba ma ga makiyayan kawai ba. Da yawa mutane suna mu'amala da waya amma ba su ma san dokar waya ba. Shi yasa za ka ga ko wajen kira wani in ya kira ka, kai daga nan ma za ka fahimci wannan bai ma san dokar waya ba. To balle su da suke daji.
Za ka ga da yawa wasu sun creating wani account na TikTok, suna wani content wanda wannan content ɗin ba daidai ba ne. Sannan ba abu ba ne wannan zai yi amfani da shi ana cewa to ku kalla abin da suke da sauransu. So abin da dai nake so in faɗa shine su zama waɗanda ya kasance dukkan abin da za ka yi, waya hatsari ce sosai, musamman idan baka san dokar ta ba. Su kiyaye lalle lalle duk abin da za su yi, su yi kai ya zama abin da zai saba ma ƙabila su, kai ya saba ma addinin su. Su san cewa su musulmai ne, kuma duk wanda yake musulmi dama ai akwai koyarwa da yake bi ta manzo da kuma Allah. Saboda haka duk abin da za su yi, su tabbatar da cewa wannan abun bai tsallake waɗannan abubuwan ba. Duk wani abin da za su yi saɓanin wannan zai kawo matsala. Sai abin da ya shafi kuma shaye-shaye. Ina kira ga 'yan uwana matasa 'yan Najeriya baki ɗaya. Matukar muna son wannan ƙasar mu ta ci gaba, to sai mun bar abin da ya shafi harkar barasa, harkar shaye-shaye. Wallahi daga lokacin da ka fara shaye-shaye, kai dan uwana matashi, ka ruguza rayuwarka. Babu abin da shaye-shaye zai kawo maka bayan ya ƙara maka tension, yawan tunani, hauka, ka zama baka da ma fita, baka da wani abun da kake so ka cimma a rayuwanka. Za ka zama ƙarshe abun tausayi, ka zama ƙarshe ka zama abun da ba wanda zai ce Allah ya sa in zama irin wani. Saboda haka ko shakka babu shaye-shaye zai rusa ƙasanmu. Idan ka ga mashaya suna, matasa azin suna shaye-shaye, to an samu matsala a ƙasa fa, domin matasa su ne shugabannin gobe. To daga lokacin da suka ɗauki wannan tsari, kaga an samu matsala, musamman makiyaya. Yana ɗaya daga cikin abun da kaɗan daga cikin makiyaya ɓara gurbi suke amfani da shi. Ina tabbata maka wallahi 95% ɗinsu masu yin abun asha ɗin nan, ko rantsuwa ni ba zai kafara ba, sai sun yi harkar maye, harkar ƙwaya, barasa ce, sai sun yi shaye-shaye, sun fita daga hayyacinsu, ba su cikin hankali, sannan su je su aikata wannan abu. Domin duk mai hankali ba zai yi irin wannan abu ba. Duk mai hankali ba zai zo kaga ya yi abun da ko dabba ma ba za ta yi shi. Saboda haka lalle lalle mu kiyaye, duk wanda yake harkar shaye-shaye wallahi ya ruguza rayuwar shi kuma ba zai ga da kyau ba.
Muna godiya sosai, Comrade, da fatan nan gaba idan muka sake gayyatar ka za ka sake zuwa mana. Muna godiya sosai, Allah kuma ya kawo zaman lafiya a Najeriya da kuma jihohi daban-daban. Masu sauraro, gabaki ɗaya iya abin da lokaci ba mu damar kawo mu kenan a tattaunawa da muka yi da Comrade Ahmad Muhammad Lamido, shugaban ƙungiyar Jamdar Fulbe Development Association of Nigeria, kuma guda daga cikin matasan Fulani a nan Najeriya da yake rajin ganin cewa an ƙwato wa Fulani, musamman ma makiyaya, haƙƙinsu. Sunana Muhammad Suleiman Yobe da na kasance tare da ku, nake cewa mu kasance da alkhairi.